سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ما لن يتي ومفسدة الزنا مناقضة لصلاح العالم، فإن المرأة إذا زنت أدخلت العار على أهلها وزوجها وأقاربها ونكست رؤوسهم بين الناس. Mala ya ce ɓarnar da zina ke haifarwa munaqidatu li salahil alam, tana rushe gyaruwar duniya. Fa innal mar'ata idza zanat, domin mace in ta yi zina, adkhalat al'ara ala ahliha, to ta shigar da abin kunya ga danginta, wa zawjiha da mijinta idan mai miji ce, wa aqaribiha da makusantanta, wa nakasat ru'usahum bainan nas, ta kuma dan ƙofar musu da kawunansu cikin mutane, ba su iya daga kai ba. Wa in hamalat min zina, in har kuma ta yi ciki saboda wannan zinar, fa in qatalat waladaha, bayan ta haihu kuma ta kashe ɗan, jama'at baina zina wal qatl, to ta haɗa tsakanin zina da kisan kai. Wa in hammalat az-zawja adkhalat ala ahlihi, wa in hammalathu az-zawja, in ta jingina wa wato mijinta wannan ɗan, wato ta tura masa ɗan, bai fahimta ba ya ci ɗansa ne, adkhalat ala ahlihi wa ahliha ajnabiyyan laysa minhum, to ta shigar da wani bare a cikin iyalanta kuma iyalansa iyalanta, laysa minhum, wanda baya cikin su, fawarithahum wa laysa minhum, sai ya zo ya gaje su alhalin baya cikin masu cin gado. Wara'ahum, ya riƙa kallon su, idan da mata zai zauna da su, suna ɗaukan shi a matsayin ɗan uwansu, za su zauna kamar yadda mace take zauna a gaban maharim ɗinta, zatanta ko zatan waɗannan ‘yan mata cewa wannan ɗan uwansu ne. Wara'ahum wa khala bihim, kuma ya keɓanta da su, su yi tafiya tare, su dawo tare, duk a tsammanin su shi ma ɗan gida ne. Wantasaba ilaihim, in an tambaye shi waye babanka, ya ce shi wane ne babansa, ya faɗi babansu, ya kuma faɗi ce ɗan gidan wane, ɗan gidan wane, jikan wane, ya faɗi kakanninsa, alhalin ba shi da alaƙa da su, cikin wani ne can daban. Walaisa minhum, alhalin baya cikinsu. Ila ghairi zalika min mafasidi zinaha, da sauran irin waɗannan na ɓarnace-ɓarnacen zinar da take da ginatta idan ta yi. Ka duba ka ga irin abubuwa da za ta haifar, kuma abin da zai shafi ba ita kaɗai ba, zai shafi mutane da yawa. Tana da miji, ya shafi mijinta, ya shafi danginsa, ya shafi danginta, ya shafi 'ya'yansa, har a kai ga maganar gado, a kai ga maganar gauraya, a kai duk wasu abubuwa da aka sani na hukunce-hukuncen shari'a da suke tsakanin 'yan uwa dangi, duk su zo su haɗu da shi a haɗa su gaba ɗaya a musu kuɗin goro. Kuma duk a dalilin wannan zinar da ta je ta yi, har ta yi ciki, har ta shigar da wannan cikin gidan mijinta, duk shi ya jawo wannan abu. To na irin laifi wanda mace take ɗauke da shi. Sannan mala ya ce wa amma zinar rajul, amma shi kuma namiji in yayi zina, fa innahu yujibu ikhtilat al-ansabi aidan, shi ma dai haka zai iya haifar da gaurayewar nasaba. Da yayi zina da matar wani, ta je ta shigar da ɗansa a cikin gidan wani, kaga ya kawo gaurayewar nasaba. Wa ifsad al-mar'ati al-masuna, da kuma mace katangaggiya ya lalata ta. Ila mace ce mai kame kanta ko mace ce mai kaffa kaffa, amma ya yaudare ta har ya jefa ta cikin wannan komar tashi ta lalatattu, ya lalata ta. Wa ta'ridan littalafi wa ta'ridaha littalafi wal fasad, ya kuma kai ta zuwa ga lalacewa da balbalcewa da lalacewa. Da zarar ta yi wannan zinar, to shikenan ya ɗanɗana mata kuma wani abu wanda in ba a yi sa'a ba daga lokacin za ta zarce, kuma a hankali a hankali sai ta lalace gaba ɗaya, ta ɓalɓalce, wanda shi ya jawo wannan. Mu duba Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya la'anci mutumin da ya haɗa miji ma da matarsa, ba wai ya lalata masa matar ba.
Ba ma ya lalata masa matar ba, ce ya haɗa, wato ya haɗa ta da mijinta su ɓata, ko mijin ya kore ta, ko ta ci taƙi mijin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wannan mata, ya la'anci wannan mutum. To ina kuma ga wanda zai lalata gaba ɗaya zamantakewa ta da rayuwarta gaba ɗaya. Wa fi hadhihi al-kabirati kharabu ad-dunya wa ad-din wa in amarat al-qubur fi al-barzakh. To wannan kabira, wannan laifi yana rushe addini, yana rushe duniya. Ko da zai raya kaburbura, wato zai jawo abin da za a samu mace-mace, domin zina takan iya jawo mace-mace, kan iya jawo kashe-kashe. To ko da kaburbura za su rayu da matattu, a ita kai musu matattu, to duniyar kuma za a rushe ta. Wannaru fil akhirah, za a kuma raya wuta a duniya, abin a lahira, ita ma za ta samu fasinjoji. Saboda ka duniya da addini za a rusa su, sannan kabari kuma shi ya samu nashi, sannan wuta ita ma ta samu nata. Fakam fi zina min istihlali muharramat, abu nawa ne na haramun ta hanyar zina aka bai da shi halal. Wa fawati huquq, abu nawa ne na haƙƙi aka rasa shi saboda zina. Wa wuqu'u mazalim, abu nawa ne na zalunci suka faru saboda faruwar zina. Wato zina ɗin nan ba abin da ba ta jawowa, ta jawo abubuwan da suke haram kaga ana yin su, ta jawo abubuwan da suke haƙoƙi ne a rasa su. Mutumin da wani ya shiga cikin rayuwar wato wanda ya shiga cikin rayuwar matar wani ya ɓata masa ita, babu shakka dukkan wasu haƙoƙinsa ba za ta kula da su ba, saboda ta samu wani mutumin banza a waje. Saboda haka duk wasu haƙoƙi nata bai ba ma nashi ba, hatta haƙoƙin 'ya'yansa ma watakila sai ka ga cewa ba za ta kula ba da su. Sannan wuqu'u mazalim, abubuwa na zalunci su ta faruwa, ko ba komai ba ta shigo da wasu 'ya'ya wanda ba nashi ba, aka zo ya rasu aka tafi rabon gado, in mai dukiya ne da su fa za a raba wannan gadon. An cuce shi, an cuce 'ya'yansa, an cuce shi bayan yana da rai, bayan rasuwarsa kuma an cutar da 'ya'yansa, duk a dalilin wannan zinace-zinace. Abu ne wanda yana nan ya zama ruwan dare, yana ta faruwa, yana daga cikin alamatu sa'a, kamar yadda zai zo ya kawo mana hadisan da suka yi bayani akan wannan, cewa min alamatu sa'a zinace-zinace su yawa, har ma a ba ɗauke shi bakin komai ba, wasu ba su mai da abin sana'a, a riƙa kiransu sex workers. Su kamar yadda kake fita aiki, su ma haka suke fita aiki, ma'aikata ne. A tsaya ana tunanin ko ana tattaunawa shin a halatta abin da suke yi, su ma ya zama na gwamnati za ta ba su lasisi, ana karɓar haraji a wajensu. Abin da ake tattauna a kansa kenan. Kun san da mataimakin shugaban majalisa a ƙasar nan, wani arne, waccan gwamnatin, mataimakin shugaban majalisar dattawa, ba ƙudiri ya ta ci ba zai iya gabatar na halattawa mazinata sana'ar zina ta zama halattacciyar sana'a ce, ta yadda gwamnati za ta ba su lasisi su riƙa ba da haraji, wanda za a buɗe kamfani ana karɓar haraji gurin mai kamfani, haka su ba a ba su wannan. Saboda haka ba wani za a kama ta a ce wannan ba ta gari ce, a gyara gari za ta zama. Allah sauƙi. Wa min khasiyatihi annahu yujibu al-faqr wa yaqsuru al-umr wa yaksu sahibahu sawad al-wajhi wa thawb al-maqt bayna an-nas. Yana daga cikin abubuwa munana da zina ke haifarwa mai yinta ko wacce take yin zinar, annahu yujibu al-faqr, yana jawo talauci, yana jawo gajartar rayuwa, yana kuma rufe fuskar mai yinsa, wato yana yi wa mai yinsa baƙin fenti a fuskarsa. Wa thawbal makti, yana rufa masa wato baƙi a fuskarsa, ya sa masa kuma tufa ta ƙiyayyar, wato ƙiyayya gare shi tsakanin mutane, mutane su tsane shi, su riƙa jin haushinsa. Wato Ibn al-Qayyim yana cewa zina daga iya sabbaba talauci. Haka wanda yake ya kama hanyar zina, ka duba ka ga wanda ya ɗauki ɗabi'ar zinace-zinace da bin matan banza, babu abin da zai tsinana a rayuwarsa. In ɗan kasuwa ne, duk abin da ya samu zuwa yake kai musu.
Gidansa ka je ka ga irin abincin da 'ya'yansa suke ci da iyalansa, ka ga irin suturar da ake musu, ka ga irin kulawa da ake musu ta banza da wofi. Can kuɗin duk ya tattara ya je ya ba wa matan banza. Saboda babu wani abu da zai zauna a hannunsa, duk abin da ya suka ce suna so sai ya musu. Saboda haka Allah jarrabe shi da wannan. Sannan daga cikin abin da Allah zai jarrabe shi da shi, wato cikin ukubar da Allah zai jarrabe shi da shi, shine ya gajarta masa rayuwarsa. Yana ga gan shi lafiyayye, amma da ya shiga wannan hanyar sai Allah jefa masa cututtuka kuma. Ya ɗau wannan cuta, cutar wannan, cutar kaza, sai ka ga ba da yawa ba sai ka ji ana cewa ai ya mutu, ko yana kwance rai abin nan rai kwakwai mutu kwakwai, sai ga ba a je ko ina ba, Allah ya taƙaita rayuwar tasa. Rayuwar mutane Allah yana ƙara su yana rage su. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Ubangiji yana ƙara abin da ya ga dama, ya rage abin da ya ga dama. Idan akwai wasu ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda suke ƙara tsawon rai, kamar sada zumunci. Annabi yana cewa man sarrahu an yabsuta Allahu lahu fi rizqihi wa yansa fi ajrihi falyasir rahima. Wanda duk zai farin cikin Allah subhanahu wata'ala ya yalwata masa dukiyarsa, ya jinkirta masa ajalinsa, to ya riƙa sada zumuncinsa. To haka nan wanda yake mazinaci har ila yau, Allah zai jarrabe shi da baƙin fuska, wato gashi dai watakila ma ka gan shi a zahiri kamar wanda yake fari fat, amma kuma duk wasu masu tsoron Allah in suka kalli fuskarsa sai su gansu baƙa irin, ba su ga annuri a fuskarsa ba ko kaɗan, duk kuma haskensa. Sai wannan hasken Ubangiji subhanahu wataala ya cire masa shi, banda sawadul wajhi da zai tashi da shi a kiyama. Sannan kuma ya sa jama'a su tsane shi, sa ƙiyayyarsa a zukatan mutane. Wa min khasiyatihi aidan, daga cikin abin da jina take haifarwa, annahu yushattitu alqalb, yana sa zuciyar mutum ba za ta natsu guri guda ba, ba ka same shi da wato yana tara hankalinsa guri ɗaya ba. Kullum za ka same shi a hargitse yake, a wargaje yake, ba ka samu nutsuwa tare da mazinaci ba. Wa yumriduhu in lam yumithu, sannan ya sanya zuciyar rashin lafiya, ta zama cikin zuciya mai mara lafiya, in ma wannan zinar ba ta kashe zuciyar ba, nan takan iya kashe zuciyar, in ta kashe zuciyar kuma shikenan babu sauran kuma alheri da zai shiga cikinta. Wa yajlubu al-hamma wal huzna wal khawf, yana kuma jawo damuwa da baƙin ciki, yana jawo, zina na jawo damuwa da baƙin ciki da tsoro. Wa yubaidu sahibahu min al-malak, yana nesanta mai mazinaci daga mala'ikan da yake mala'ikan alkhairi da ke tare da shi. Kamar yadda aka sani, kowane mutum yana tare da mala'iku waɗanda suke sa shi, suke ziga shi, suke ingiza shi ga aikin alkhairi, kamar yadda yake da waɗanda su kuma shaidanu ne a tare da shi, suna ingiza shi zuwa ga aikin sharri. Waɗannan suna gadinsa, waɗancan suna ƙoƙarin halaka shi. Saboda duk wani mutum yana da wannan. Ma minkum min ahadin illa wa ma'ahu qarin. Annabi ya ce wa sahabbai, ba ɗaya tare da ku face akwai wani shaidani da aka gwama su tare. Dan sahabbai suka ce, ya kai haka ya Rasulullah? Annabi ya ce, hanni, sai da Allah ya taimake ni, ni nawa ya musulunta. Fala ya'muruni illa bi khair, baya mun wani umarni sai mai kyau, umarni da alkhairi. To amma ba wani wanda yake da wannan bisharar cewa nashi ya musulunta, bare ka ce kai naka ya musulunta baka da matsala da shi. Ko akwai wanda nashi ya musulunta? To Allah yana sanya waɗannan shaidanu, alam tara anna arsalna shayatin ala al-kafirin ta'uzzuhum azza wa man ya'shu an dhikri ar-rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. وقال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال مبين، كان في ضلال بعيد. نعم. Saboda duk Mutum yana tare da wannan ƙarin wanda yana ƙoƙarin ya ga ya wato hankaɗa shi cikin saɓon Allah, da ka fito shi ma zai taso, duk inda ka motsa yana binka. To akwai mala'ika kuma da yake kare ka, lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. A gabanka da bayanka suna baka kariya. To yayin da mutum ya zama mazinacin gaske, to mala'ikun nan sai su fara nesa nesa da shi, shikenan shaidanu sai su tafi, kamar mai makiyayi ne ya bar dabbobinsa, shikenan kuraye sun samu abinci. Wa yuqarribu minhu ash-shaytan falaysa ba'da mafsadati al-qatl a'zam min mafsadatihi. Bayan barnar kisa, bayan laifin kisa, babu laifin da ya kai zina. Baya ga kisa sai kuma zina. ولهذا شرع فيه القتل على أشنع الوجوه وأفشحها وأصعبها. Saboda haka aka shar'anta a haddin, wato aka shar'anta a haddin zina ga wanda yake ya taɓa yin aure, aka shar'anta mafi munin kisa, mafi munin kisa, mafi ƙazan, mafi wahalar kisa. Saboda ba takobi za a sa a sare, mafi sauƙin kisa a cikin hanyoyin kisa shine takobi. Ya fi kowanne sauƙi, ya fi harbi sauƙi, saboda shi kaɗai ne. Harbi akan yi wa mutum harbi minti 15 ma yana azabtuwa, amma shi kisa, shi saran takobi kaɗai ne haka zai. To amma shi wanda yake mazinacin da ya taɓa, wato ya taɓa aure, aka kama shi da laifin zina, shi aka a jefe shi. Kaga wannan mafi munin kisa kenan, mafi munin kisa. Saboda me? Saboda munin laifinsa. Walau balaga al'abda anna imra'atahu aw hurmatahu qutilat kana ashala alaihi min an yablughahu annaha zanat. Da zai kai wa mutum da labari zai ji wa mutum cewa matarsa an kashe ta, sai ya fi masa sauƙi akan a kai masa labarin matarsa ta yi zina. A ce ga matarsa can an kashe ta, barayi sun kama ta amma sun kashe ta, ko ana rigima ta zo ce an kashe ta, sai zai ji zafin wannan tunda matarsa ce. Amma sai ya fi sauƙi idan da a ce cewa aka yi gata can an kama su suna zina. To ka duba wannan kaɗai ya isa nuna maka irin munin da take da shi. Bismillah.
نعم. وقال سعد بن عبادة رضي الله عنه: لو رأيت رجلا مع امرأتي لضربته بالسيف غير مصفح. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أتعجبون من غيرة سعد؟ والله لأنا أغير منه والله أغير مني. من أجل غيرة الله حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. متفق عليه. وفي الصحيحين أيضا أنه صلى الله عليه وسلم: إن الله يغار وإن المؤمن يغار، وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم عليه. وفي الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم: لا أحد أغير من الله، من أجل ذلك حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ولا أحد أحب إليه العذر من الله، من أجل ذلك أرسل الرسل مبشرين ومنذرين. ولا أحد أحب إليه المدح من الله، من أجل ذلك أثنى على نفسه. وفي الصحيحين في خطبته صلى الله عليه وسلم في صلاة الخسوف أنه قال: يا أمة محمد، والله إنه لا أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني أمته. يا أمة محمد، والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. ثم رفع يديه وقال: اللهم هل بلغت. وفي ذكر هذه الكبيرة بخصوصها عقب صلاة الخسوف سر بديع لمن تأمله.
وظهور الزنا من أمارات خراب العالم، وهو من أشراط الساعة، كما في الصحيحين عن أنس بن مالك أنه قال: لو حدثنكم حديثا لا يحدثكموه أحد بعدي سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم، سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويظهر الجهل، ويشرب الخمر ويظهر الزنا، ويكل الرجال وتكثر النساء، حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد.
Malam ya ce wa qala Sa'ad ibn Ubada. Wani hadisi ne, hadisin al-Mughira, yana cikin sahihaini. Yake cewa Sa'ad ibn Ubada sayyidul Khazraj, shugaban Khazraj, afwan, shugaban Aus a Madina, abin al-Ansar, mutanen Madina. Qala, ya ce law ra'aytu rajulan min imra'ati, ce da zan ga mutum tare da matata, la darabtuhu bis-sayfi ghayra musfahin, da na sara masa takobina, ba wato ba jikin takobin ba, wajen kaifinsa, wato ba bayan takobin ba, wajen kaifinsa, ma'ana da ya kashe shi. Wato da zai ga wani tare da matarsa da ya kashe shi. Ya Rasulullahi, idan aka ce sai na zo na faɗa, kafin in zo faɗa ga mutane su je, ya gama ya tafi sa, in bar shi kuma bakin ciki ya ta damuna. Saboda haka gara in ɗauki takobi in kashe shi. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kai wa annabi ga abin da Sa'ad ibn Ubada yake cewa. Fa qala: ta'jabuna min ghairati Sa'ad, kuna mamakin kishin Sa'ad. Wallahi, nabi ce, na rantsi da Allah, la ana aghyaru minhu, wallahi na fi shi kishi. Wallahu aghyaru minni, Allah kuma ni ya fi ni kishi. Wa min ajli ghairati llahi, saboda kishin Allah ne ma yasa harrama alfawahisha ma zahara minha wa ma batan, ya haramta duk wani aikin alfasha na sarari da na ɓoye, saboda baya son ya ga wani abin saɓan Allah tare da bawansa. Yana kishin bawansa mumini, yana kishin bayansa a gansu suna saɓan Allah. Wa fi sahihaini aidan, ya zo cikin sahihaini har ila yau, anhu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ce inna Allah yagharu, Allah yana kishi, wa innal mu'mina yagharu, mu'mini ma yana kishi, wa ghayratullahi an ya'ti al-'abdu ma harrama alaihi. Kishin Allah shine gabawansa yana aikata abin da ya haramta masa. Wa fi sahihaini anhu, daga dai a cikin sahihaini daga shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, qala: la ahada aghyaru min Allah, ba wanda yafi Allah kishi. Min ajli dhalika harrama al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan, saboda haka ne ma Allah ya haramta alfasha, miyagun ayyuka na sarari da na ɓoye. Wala ahada ahabbu ilaihi al'uzru min Allah, ba wanda yafi Allah yankan hanzari, ba wanda ya kai Allah yankan hanzari, ya ɗauke ya yanke maka hanzari, ba ka da abin da za ka je ka ce masa, kana da abin da za ka kare kanka da shi. Min ajli zalika arsala rusula, saboda haka ne ma ya aiko da manzanni, mubashshirina wa munzirin, suna masu albishir, suna masu gargaɗi. Wala ahada ahabbu ilaihi almadhu min Allah, babu wanda yake son yabo kamar Allah. Min ajli zalika athna ala nafsihi, saboda haka ne ma ya yabi kansa. Wato wannan dan hadisi duka suna nuna cewa mumini yana kin, wato mumini wanda fitrarsa bata lalace ba, yana ƙi, yana kishin ya ga wani abu na saban Allah, daga ciki har da zina. To wannan abin da mumini yake ƙi, Allah ya annabi ya fi shi ƙinsa. Wato kun ga dai yadda Sa'ad ibn Mu'az abin da yake ƙin Sa'ad ibn Ubada yake ƙin ya ga ana zina da matarsa, kuna mamakin yadda kishinsa yake. To yadda ni, in ji manzo Allah, na fi shi ƙin abin, sannan Allah kuma duk ya fi mu.
Saboda idan shi zai yi kisa, to annabi shi kuma zai yi, shi kuma Allah mai zai yi. Saboda haka kishin Ubangiji ne ya sa ma ya haramta dukkan wata alfasha, dukkan wani mummunan laifi na fili ko na ɓoye, na gaban idan mutane ko na ɓoye. Wa fi sahihaini fi khutbatihi sallallahu alaihi wasallam fi salatul kusuf, an kisfewar rana a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi yau mutane sallah. A bayan ya gama sallah sai yake huɗuba. A huɗubarsa sai yake cewa ya ummata Muhammad, ya al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi na rantse muku da Allah, innahu la ahada aghyaru min Allah, babu wanda ya kai Allah kishi an yazniya abdahu, ya ga abduhu, ya ga bawansa yana zina, aw tazniya amatuhu, ko ya ga baiwarsa tana zina. Ba wanda ya kai Allah kin wannan abu. Ya ummata Muhammad, wallahi ya ku al'ummar Muhammadu, wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran. Wallahi da kun san abin da na sani, da kun yi dariya kaɗan, kun yi kuka da yawa. Wato da dariyar ku ta zama kaɗan, kukan ku sai yafi yawa. Da kun san abin da na sani. Allah subhanahu wataala ya sanarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa da suka shafi girmansa da jalalarsa da azamarsa da tsananin uƙubarsa da yalwar rahamarsa. Ya san wannan fiye da yadda kowa ya sani. To da a ce kun san abin da na sani, to da dariyarku ta zama kaɗan, kukanku ya fi yawa. Falyadhaku qalilan wa yabku kathiran jazaan bima kanu ya'malun. Thumma rafa'a yadayhi, sannan annabi ya daga hannayensa biyu sama, wa qala, ya ce Allahumma hal ballaghtu, ya Allah shin na isar? Lalle Allah, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar. Ga abin da ya isar gashi yanzu muna karantawa bayan shekara 1440 da hijirarsa sallallahu alaihi wasallam. Gashi muna ta karanta wannan isarwar da yayi. Saka Allah annabi ya isar, ya isar wa al'ummarsa. Kuma malamai sun isar da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar wa al'ummarsa a cikin hadisansa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan zina a lokacin da yake hudubar kisfewar rana. Maganar kisfewar rana aka samu, an samu kusufi na rana, amma da yake huduba sai da ya kama batun zina. Shine anan Ibn al-Qayyim sai yayi hannunka mai sanda, yace wa fi dhikri hadhihi al-kabirati bi khususiha aqiba salati al-kusufi sirrun badi'un liman ta'ammalahu. Yace a game da ambatan wannan laifi babba shine zina, shi kadai aka ware aka yi maganarsa bayan sallar kusufi. Yace akwai wani sirri mai ban mamaki ga wanda ya tsaya yayi aiki da lura, ga wanda zai aiki da lura, aiki da hankali zai fahimci. Mu duba kusufin rana aka yi. Kusufin rana daga cikin ayoyin Allah da yake tsoratar da bayan sa, ma nursilu bil ayati illa takhwifa, innama zalika ayatun min ayati Allah yukhawifu biha ibada. Kamar yadda annabi yake cewa ayar Allah ce kusufi dan ya tsoratar da bayansa, yana musu cewa su ba komai bane, manyan halittun da yayi in ya ga dama yana iya canza musu yanayi sanda ya ga dama, to ballantana ku. To anan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama tunzuna dan watakila ya alakanta irin laifuffukan da za su ja Allah ya fushi da su, wanda za su iya jawowa Ubangiji subhanahu wataala ya birkita musu rayuwarsu. Abinda suka saba gani yana tafiya daidai su ga duk ya canza. An saba ganin rana ta fito ta yi haske a lokacin da take abin lokacin da take sararin samaniya ba ta kai karkata zuwa ga faduwa ba, amma a waye gari ga ta ana ganin kaskonta a sarari amma kuma hasken ya tafi. Wannan tsoratarwa ce Ubangiji ya nuna muku cewa wannan duniya gaba ɗaya hannunsa take. Ku shiga taitayinku, kada ku riƙa ganin abubuwa yanzu suna tafiya yadda kuke so, ku zaci cewa duk abin da kuka yi Allah zai ƙyale ku zai yi. To.
Wataƙila wannan shine sirrin da shi Ibn Qayyim yake cewa ga wanda ya aiki da ruwa zai gane me yasa Annabi ya faɗi zina, da ya nuna maka tasirin da take wajen canza rayuwar al'umma. Yanzu na ta canza rayuwar al'umma daga abin da kake gani yana tafiya daidai, kawai kawai wayar gari ka baya tafiya daidai. Saboda haka mazinaci idan bai daina ba, to kada ya zaci cewa yadda yake jinsa da ƙarfinsa da lafiyarsa, samunsa yana zuwa masa yadda yake so, zai abinsa zai ɗore. Za a wayi gari yadda ranar nan ta juya ta rasa haskensa, to duk wani haske na zuciyarsa zai tafi. Allah zai bice haske a zuciyarsa, zai bice haske a dukiyarsa, zai bice haske a rayuwarsa. Saboda akwai sirri na Annabi ya ambato laifin zina a yayin da yake hudubar kusufi. Shi ne Ibn Qayyim ya ce kowa ya je tunani a hankalinsa ya gano me yasa. Wa zuhuru zina min amarati kharabil alam, wato yaduwar zina a cikin al'umma alama ce ta cewa duniya ta zo ƙarshe. Rugurgujewa, lokacin rugurgujewa duniya yayi. Wa huwa min ashrat as-sa'a, yana da cikin alamomin alkiyama. Alamomin alkiyama akwai ashratu sa'ati as-sughra, akwai al-kubra. As-sughra akwai al-kubra, akwai ƙanana akwai manya. Ƙananan kuma akwai wanda sun riga sun auku tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar tsagewar wata, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Tun Annabi a Makka aka nuna wa Laraba wannan ayar. Kamar aiko shi kansa, shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, aiko shi yana daga cikin alamatu sa'a, yana cikin ashratu sa'a. Suna cikin ƙananan ashratu sa'a wanda sun riga sun faru. Akwai ƙanana waɗanda su kuma daga baya suka faru, su ne waɗanda yanzu muke gani. Kamar daga ciki akwai wannan da Annabi yake faɗa, zuhurin zina, wato zina ta yaɗu har ta zama abin ado, har a daina jin, wato mazinaci ya daina jin kunya, mazinaciya ta daina jin kunya, a riƙa tallar zinan, ana ma neman, wato ana neman kuɗi da ita, ana sana'a da ita. Annabi ya bayyana labarin cewa alkiyama tana ƙara matsowa, wani abubuwa za su fara faruwa. Sannan akwai ashraqu sa'atul kubra, su ne manya-manyan alamomin alkiyama, kamar bayyanar Dujal, kamar zuwa Annabi Isa alaihi salam, kamar fitowar Mahdi alaihi salam, da fitowar rana daga mafaɗarta, ya Ajuj wa Ma'juj, Dajjal. Waɗanda suna cikin al'alamatu sa'atul kubra. Wannan tsakaninsu da tashi alkiyama ba tazara. In suka bayyana to alkiyama kuma ta zo gaba, wato babu wani dogon tazara kuma da za a ƙara samu. To yanzu alamatu sugura ɗin su ne muke ta gani. Annabi yana faɗan alamomi ƙanana. Alamomi ƙanana ɗin nan akwai wani abin da ba faruwarsa ba laifi ba ne, amma alama ce, alama ce ta cewa alƙiyama ta matso. Kamar yanzu a nan Annabi yake cewa, Anas yake cewa, la uhaddithannakum hadithan la yuhaddithukumuhu ahadun ba'di sami'tuhu min annabi sallallahu alaihi wasallam. Lalle zan gaya muku wani hadisi, hadisin da babu wanda zai gaya muku shi bayana, daga Annabi na ji shi. Sami'tu annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, min ashrat as-sa'ati an yurfa'a al-ilmu. Yana daga cikin alamomin alkiyama a ɗauke ilimi. Wani ilimi kake zato? Ilimin technology, ilimin ƙere-ƙere, sciences, likitanci, ko kuma engineering, ko ilimin sananin sararin samaniya, ko na ƙere-ƙeren makamai. Wannan ɗauke shi aka ko ƙaruwa yayi? Kwanan ƙaruwa yake. Abubuwa da aka gani na zamani, na ci gaban rayuwar zamani, wanda da ba a san su ba, yanzu su ake ta gani. Ka riƙe wayar ka yau, bayan wata ɗaya sai a ce maka wannan old model ce, wannan outdated ce, an daina wannan yayin ta. An kai ma ka riƙa jin kunya fito da ita cikin jama'a, a ce kana riƙe da tsohuwar waya har yanzu, musamman irin 'yan gayon na 'yan kwalisa. Kaga abin ilimin zamani gaba yake ƙare ilimin rayuwa na sana'a. To kaga da Annabi ya ce an yi yurfa al-ilmu, Kai daga gani ka san ba wannan ake nufi ba. Sai yasa kalmar al-ilm duk da ta zo alqur'ani, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ilimin rayuwar duniya take nufi ba. Tana magana ne akan ilimin sanin Allah da yadda zaka bauta wa Allah, shi ake magana. Kada ka ɗauka ana nufin ilimin da kake yi baka san Allah ba, baka san ya zaka bauta Allah ba, ka ɗauka shi ake magana. Shi wancan Allah ya faɗe shi, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Allah ce waɗancan sun san zahirin rayuwar duniya, to kakka ɗauka na zahirin rayuwar duniyar Allah yake magana. Ce yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Walladhina utul ilma, wani ilimi? Ilimin sanin Allah, ilimin ya zaka bauta wa Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana daga cikin alamar alkiyama za a ɗauke ilimi, jahilci yayi yawa. Kaga ashe wannan ilimin na duniya wanda za mu raya duniya da shi, wanda za mu yi sana'a da shi, duk yawansa in ba mu san Allah ba, a jahilci muke rayuwa. An fahimci wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Duk yawansa in dai baka san Allah ba, to aljahilci ake. Kada ka ɗauka aka ce jahili ana nufin wanda bai je makarantar boko ba, wanda bai san Allah ba, bai san ya zai bauta wa Allah ba, bai san ya zai karanta Alkur'ani ba, bai san ya zai alwala ba, ba zai sallah ba, bai san komai ba. In aka zo Fatiha ba zai iya kai ta ba, to jahili ne. Su ne Annabi yake faɗa. Kuma yanzu in ka kula haka ne, rufi al'ilmu wa ƙasar al-jahl, ba a cikin ƙananan mutane ba ma ko gama garin mutane, har cikin shugabanni. Kaga shugaba babba na al'umma amma ba zai iya Fatiha ba, ba zai iya karanta maka Fatiha daidai ba. Yawancin shugabannin al'umma da ake da su yanzu, inda za a ce su karanta Fatiha, ba za su iya ba, wallahi ba za su iya ba. Saboda me? Saboda to kuma jil ɗin haka ake so tsare kun da su taso su ma su ta tasowa haka. Mutum ya dai kashe wa 'ya'yansa ko nawa ne su yi ilimin sana'a ta rayuwa wanda za su rayu da shi a duniya, amma akan kuɗin Laraba ko kuɗin Islamiyya sai ga yana faɗa 200, 500, 1000, sai ga yana rigima ya ce ma zai cire su, amma a can zai biya ko nawa ne, ko nawa ne, baya latti. Zai haƙura ma da wasu abubuwan da yake da buƙata don ya biya. A yi ƙara ka sa 'ya'yanka su samu ilimi qualitative knowledge, ka samu ilimi wanda yake qualitative. Wannan qualitative da yake magana yana nufin ba wai ya sanya za su karanta Alkur'ani da tajwidi ba, ko in an ji hadisin Annabi su karasa ba. Wannan ne qualitative knowledge da yake magana ba, education ba. Qualitative education a wajensa shine su iya Turanci mai kyau, suna yi kamar baturen Ingila yana magana. To bit tadrij aka tafi a haka, wannan tsare kun za su taso ba su san komai na addini ba. To kaga rufi al-ilmu wa kathura al-jahl, rufi al-ilmu wa kathura al-jahl, wannan shine abin da Annabi ke faɗa min ashratus sa'a, an yurfa al-ilm wa yadhhar al-jahl, a ɗauke ilimi, jahilci kuma ya bayyana. Wa yushrab al-khamr, ai ta shan giya. Aka ga samu giya ba ɗauke ta laifi ba ce. Gwamnati za ta ba da gidajen giya lasisi kuma tana karɓar revenue a wajensa, nasu ma har yafi na sauran kamfanoni tsada kuɗin da ake karɓa. So baya daga cikin abin da ake gani laifi ne. Wa yadhhara zina, zina ta bayyana ta watsu. Wa yaqillar rijal, maza su yi karanci. Wa takthura nisa, mata kuma su yawa. Maza su yi karanci. Idan aka dubi yadda rigingimu da fitintunu da yaƙe-yaƙe suke faruwa, galibi sun fi tafiya da maza. Inda ka duba ana yaƙe-yaƙe, ka duba ƙasar Syria, ka duba ƙasar Yaman, ka duba ƙasar ina ne, Afghanistan, za ga mafi yawan waɗanda suke mutuwa maza ne, don su suke fita ana yin wannan yaƙe-yaƙen da su. Ana samun mata, amma mazan sun fi yawa. Saboda haka bitali mazan ƙaranci suke yi, matan kuma suna ƙara yawa. Annabi ya ce hatta ya kuna lil 50 imra'atan alqayyim alwahid, har a wayi gari mace 50 ƙarƙashin namiji ɗaya yana kula da su, yana kula da matarsa. Allah ya bashi ƴaƴa mata, wata ƴarsa Ta haifi 'ya'ya, ta mutu ta bar masa, wani waye ya bar masa 'ya'ya, don ga shi kadai wajen mace 50 a ƙarƙashinsa, duk shi yake tsaya musu. To kusan yadda ya zai da rayuwa ta koma kenan. Duk waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga sun bayyana. Wanda daga cikin alamatu sa'a as-sughra waɗanda a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu su, ba su bayyana ba, amma kuma gashi bayan shekaru an gan su ra'ayil aini. To abin da yake so ya kawo a nan shine maganar zina da Annabi ya ambata. Kaga bayyanar ta da fantsama ta cikin al'umma alama ce ta cewa ƙarshen duniya ya zo, rushewar lalacewar duniya ta zo. Kuma yanzu ka kula babu abin da ake so a ɗaurewa gindi irin wannan. Duk wannan abubuwa da za ka ji wannan feminism da ake ta ƙoƙarin a yaɗa haƙƙin ƴa mace, haƙƙin ƴa mace, ba maganar haƙƙin ƴa mace ake ba, maganar a bar wa ƴa mace dama ta fita don ta lalata al'umma, a fito da ita, saboda babu abin da shaiɗan yake so ya yi wa mutum tarko da shi irin ƴa mace. Annabi ya ce ma taraktu fitnatan ba'di adarra ala rijali min nisa. A baya na ban bar wata fitina da za ta cutar da maza ba kamar mata. Kamar mata. Shaiɗan yana sha'awar ya ga mace ta fito, ana kafaɗa da kafaɗa da ita, ana gogayya da ita, to shi ya samu abin da yake so. Allah cewa yayi wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. A ɗabi'ar halitta da Allah ya yi ta ɗan adam, yayi mutum namiji, yayi masa wa khalaqa minha zawjaha, ya halitti mace daga jinsin namiji, ya kuma ce dan a samu sakina, a samu soyayya, a samu rahama. Min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Abubuwa guda uku da ya sa Allah ya halicci ya mace tare da ɗa namiji dan a samu sakina, nutsuwa, a samu soyayya, a samu tausayi, a samu soyayya. Waɗannan abubuwa guda uku su ne suke gina gida na ɗa namiji musulmi. To waɗannan abubuwa guda uku gaba ɗaya su ne ake ƙoƙarin karya su. Ba a bar maka macen ba a gida bare ka samu sakina. Almar'a ana kiranta sakan, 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 sakan ɗin shine asalin sakan, shine gurin da aka zauna. Idan ka fita waje, ka je wajen neman abinci, an ɓata maka rai, in ka dawo gida ka samu wacce za ta karɓe ka hannu biyu biyu, ta yi maka maganganu masu daɗi, ka ga wasu abubuwa a tare da ita wanda su faranta maka rai. To sai aka waye gari wannan ɗin ake so a ga babu shi. Da ka bar gida, gidan matarka ita ma ta bar gida, kun bar gidan fanko, ba ka nan ba ta nan, ka dawo ba ta dawo ba. Eh, ai ba aiki guri ɗaya kuke aiki ba. Ko kana dawowa a gaje, ita ma ta dawo a gaje. Eh, wa zai yi wa wani? Hikima ce ta Ubangiji, domin wannan shi zai sa a samu tawazun, a samu balance. Sai aka ce kai ɗa namiji, saboda irin da Allah ya baka, da kwarjini da kake da shi, da cika fuska, da jaranta, da ƙarfi da Allah ya maka, ka fita ka je ka yi gwagwarmaya ka samu. Ita kuma saboda rauni da Allah ya bata, da yadda take laɓo-laɓo haka, ita kuma ta zauna a gida ta kula da abin da yake a nan gidan. In ‘ya'ya Allah ya baku, ta kula da ‘ya'yan. Saboda haka kai ka je ka yi gumurzinka ka samu, ka zo kuma aka ce to abin da ka samu dole ta ci, dole ka shayar da ita, ka tufatar da ita, ka kula da komai nata. Aka ɗora maka wannan. Da aka baka wannan, tunda kai ka fi ƙarfi, aka ce to kai za ka shugabanci tafiyar. Aka baka waɗannan abubuwa, turaka ne guda biyu da za su ƙara maka ƙarfi, ka ce a yi, ka ce a bari. Kasancewarka namiji, sannan kuma kasancewarka mai ɗaukar nauyin ɗawainiyar gidanka. Rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Waɗannan turaka guda biyu su za su baka damar ka ce yi kaza, bar kaza, ta girmama ka, ta ga amfaninka a rayuwarka. ‘Yan haƙƙin ya mace, waɗannan abubuwa guda biyu duk su suke a karya su.
Maganar kai namiji ne ita mace, babu bambanci, a samu gender equality, da kai da ita duk ɗaya ne. Allah na cewa walaysa dhakaru kal untha, su suka ce a'a, duk ɗaya ne. Saboda haka duk abin da za ka yi, cewa aka yi ma za ta yi fiye da kai. What man can do, woman can do better. Wai nata ma sai ya fi naka kyau, ana ziga ta. Amma aka je yaƙi, aka je faɗa, sai dai aje tana dafa abinci. To aka ziga ta, aka ce duk ɗaya kuke. Kaga bima faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, an ce a karya wannan. Sannan wa bima anfaqu min amwalihim, aka ɗora maka alhakin tilas tilas duk gwargwadon abin da Allah ya baka, da ƙarfi ko ba ƙarfi, sai ka kula da ita. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Babu wani yanayi da zaka shiga na kunci a ce haƙƙin ciyar da matarka ya sauka da kanka. Ka duba abin da Allah ce, wa man qudira alaihi rizquhu, wanda ma aka kuntata masa samun sa, Allah ce falyunfiq, shi ma ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Saboda babu maganar akwai wani da za a ce an ɗauke masa ciyar da matarsa saboda bai da shi. Wannan shine tsarin da Allah ya kawo. Wannan kuma shi zai baka qawama din da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Zaka tashi da haibarka, zaka ce ayi, zaka ce a bari, ita ma za ta kalle ka kai mai amfani ne a rayuwarta. Amma aka karya waɗannan dan daidaita ku, an samu gender equality, an ce ita ma ta fita ta je ta nemi na kanta, ana zuga ta. Mata ku zauna ci ma zaune sai abin da mijinki ya baki, ke ma ki tashi ki nemi na kanki, ke waye ke waye. Ba a hana mace ta yi sana'a a gida ba, mace na iya sana'a a gida. Khadija kafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aure ta, yar kasuwa ce, amma ba fita take ta je kasuwa ba ko ta yi tafiya ta tafi Dubai ko ta tafi China, sai dai ta sa wasu mudaraba a yi mata. Ita tana nan a matsayinta na ya mace wacce za ta kula da mijinta da 'ya'yanta. Sai aka ce a'a, ita ma ta fito. Ba ma maganar a bata aiki ake ba, wanda aiki in aka bata aka tura ɗa namiji daga kan wannan kujerar, al'umma aka cutar. Akwai bambanci tsakanin ka ba ɗa, in ka ba ɗa namiji shi an ɗora masa nauyin ciyarwa da shayarwa, ita kuma matar wani ne tana tunan in ta koma gida ya kawo ya bata. Duk arzikin mace ba za ta yi haƙuri ta ce ta ɗauke wa mijinta ci da sha ba, ciyarwa da sha ba, da arzikinta, da arzikinta. Saboda haka nata nata ne, naku naku ne. To sai aka haifar da wata matsala da wannan ta zo, sai wata matsala ta zo ta faru. Shi namiji sai aka waye gari sai yake ganin to tunda ya bar ta ta fita ta tafi aiki, kamar da shi ba ki fita aiki, ana yi mata alat kamar da ake masa. Me zai sa shi kuma in an yi masa alat din ya ɗauka ya bata, ita ma an mata alat ɗin nan. Abin da ya saba yi mata in da yana yi mata kafin ta samu wani aikin fa zai farage in ma bai daina ba. Shi yasa da yawa zaka ta jin matsalolin mata masu aiki da mazajensu. Wani yana da mata biyu, ɗaya tana zuwa aiki, ɗaya ba ta zuwa aiki. Duk abin da ya je ya karumo sai ya kama wacce ba ta zuwa aiki. Ita kuma wacce in ta magana ce ba na baki kina fita aiki ba, ita baki ga a zaune take a gida ba. Ita kuma sai ta riƙa ganin a'a yanzu baya son ta, wacce ya fi so. Saboda haka da zarar aka kauce wa tsarin da Allah ya yi wa ɗan adam ya rayu a cikinsa, to fa an riƙa shiga matsala kenan. Bature da yake so a yi rayuwa irin wannan, shi daman tashi ta lalace ai. Mace ba ta da wata daraja. Akwai wata matar bature da shi yake ce da ita, shayar da ita, ba ta har da zai kawo ta rena. Yanzu kana zuwa kai wahala ka kawo ta rena, ta ce yanzu dan wannan zaka kawo mana. Babu wata matan bature da yake ciyar da ita. Da zarar ya ta kai 18 ba ruwan iyayenta, kafin ma su ce ba ta ce, ita ta ce ba ruwanta da su. Haka magana ci ta, shan ta, inda za ta kwana, me za ta yi, me za ta yi, sai dai ita ce ta nema da kanta. In ta samu abokin tafiya na banza, shi ma fa ka ɗauka wai zai kula da ita, a'a, sai ta samu tana da buƙatar kariya. Ba yadda za a yi mace ta tsaya ita kaɗai, dole sai ta jingina da namiji.
Saboda haka tana buƙatar shi ba kuma yana buƙatar sa a matsayinsa na namiji yana da sha'awa. To saboda haka sai a yi rayuwar cuɗani in cuɗe ka. Komai za a yi half half ne, ko gida aka kama za ta kawo rabi ka rabi. A firij in ana da lemu biyu, ɗaya nashi ɗaya nata ne, ba wanda zai taɓa da wani. A haka rayuwarsu take. An jefar da ita, dole ta tashi ta nema. Wa isa ya hana ta tunda ba ta zai ba? Dole ta tafi nema. Tana zuwa gurin da za ta nema ɗin, shi ma a nan wani irin mu'amala za a yi mata ba da za a yi wa ɗa namiji ba. Tana da wasu matsalolinta na matsayinta na ya mace. Ba za a kau da kai da kansu ba, ba a kau da kai da kansu ba. Aikin da ɗa namiji zai ba za ta iya yi ba, saboda haka dole albashinsa zai fi nata. Kamfanoni ba su taɓa daidaita ya mace a wajen aiki da ɗa namiji ba. Suna aiki iri ɗaya, amma shi wannan zai ba da aikin da zai yi, product ɗin za a samu ya fi nata. Shi yasa har yanzu a turan da ake ba sa daidaita su. In haihuwa ta yi tana jego, dakatar da albashinta za a yi, ba su kan mata ba, saboda rayuwa ce ta duniya. Walbana ne walbaka, walhana ne walƙeme, haka ake. Ta yi ba sai ba su bata. A shahid da wannan ne duk gaba ɗaya aka je aka aro wata rayuwar da ba irin tamu ba, inda ake son mace a kowane yanayi take a karrama ta. In uwa take, haƙƙinta ya fi na uba, tana da haƙƙi uku yana da ɗaya. In ya take dole a kula da ita har a yi mata aure. In ta zama mata aure dole a kula da ita. In ta rasa mijinta dole ‘yan uwanta su dawo su kula da ita. Babu ta inda mace aka ce a batta haka nan ba mai kula da ita. In ka ga an bar mace ba mai kula da ita, to an saki koyarwar addinin ne. Ita ya kamata a zo a gyara. Ita ya kamata a zo a gyara, a gyara wa mutane su san haƙƙin mace. Shi yasa mace ita a kowane lokaci bata ake, a kowane yanayi. Ɗa namiji da zarar ya kai balaga, haƙƙin nauyinsa ya tauka da kan iyayensa, sai dai abin da za su yi masa na ihsani, su kyautata masa saboda yana buƙatar taimakawa a lokacin, amma bai zama wajibi ba kamar yadda ya mace take. To saboda nauye-nauyen da suke kan ɗa, hatta wajen rabon gado sai aka duba aka ce a bata rabin abin da za a bashi. Duk da haka karrama ta aka yi. In aka bashi rabin nan tana kanwarsa da nashi zai zo yana ciyar da ita, ba natan zai karɓa ba cikin rabin, da nashin a ciki zai riƙa kawo abinci da ta ci. In ba ta da lafiya ta je asibiti, a cikin rabin da wannan kaso biyun nashin a ciki zai bata, duk ɗawainiyarta a ciki zai yi. In aka tashi aurenta shi zai tsaya ya yi kayan aure, ya yi waye, ya yi waye, ko ita za ta yi, shi zai yi mata. Bayan ya yi mata kuma mijin da zai aure ta ya kawo kuɗin aurenta. Shi ko in ya tashi nashi auren fa a cikin, to yanzu da aka bata kaso ɗaya sai wani ci an cuce ta. Saboda Allah. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.